Duk duniya in za ka yi amfani, musamman Najeriya, in za ta sai ababen more rayuwa ko kayan abinci ko me, sai a ce maka ba za ka iya amfani da naira ba, sai dai ka yi amfani da wannan dala ɗin.
To me yasa haka, Malam Ahmad?
Ya to, yadda aka yi ita darajar dala ta murƙushe darajar nerar mu ta gida shine abin dubawa.
To me alakan mu da dala mu 'yan Najeriya direct, wanda talaka da ke kan titi zai fahimci me matsayin dala a gare shi?
Ne to, kamar yadda Jafar ya yi bayani, abin da yake faruwa shine shi tsarin kasuwancin duniya, su Amurkawa sai suka yi dabara, ya zamanto cewa shi wannan takardar kuɗin su da ake kira dala shine suka sa shi a matsayin abin kwatance na dukkan wani saya da sayarwa da za a yi a duk wata farfajiyar ciniki a sassan duniya daban-daban. Duk da cewa a yanzu an fara samun turjiya daga wasu ƙasashen duniya da suke ganin dalar nan ba za su ci gaba da amfani da ita ba, domin saboda yadda take ƙoƙarin yin mummunan tasiri akan kuɗaɗen su na gida. Ga munan Najeriya, abin da yake faruwa shine saboda sakacin hukumomi da sakacin matakan da ake ɗauka na duba na sa ido ganin cewa ba a bar dalar nan ta yi abin da zai murƙushe darajar naira ba, ya sa dalar ta bunƙasa, ta gawurta, ta zamanto gagara badau Akan naira.
akan naira.